Suka ce Allah, Aliyu Musa bawan Allah.
Yi alwala mu je mu sallah, mu ƙara godiya gun Allah.
Za ku ji cewa jam'iyyar NNPP mai kayan gwari ta fara zaman takaba a ƙaramar hukumar Kibiya bayan da ɗaruruwan magoya baya suka yi mata saki uku gaban mai gari. Dan Allah sai a dakace mu.
Mu je zuwa mu je ogana, Aliyu sannan hasken rana, ka zamo yabanyar gona, farin ciki abun mai gona.
Babu shakka duk wanda kaje yana iya zagin kowa akan diro irin na siyasa ko ya bawa matasa kallikakau su sha domin tijara da cin mutuncin al'umma, zaka iske cewa ya rasa tarbiyya. Tarbiyya ta musulunci, ita kuma waccan tarbiyya ana samun ta ne a gidan malamai. Malaman da rashin kunya yasa wasu ke kiransa almajirai a irin wannan lokaci. Ko da yake da alama bani batun bulin bituwar bankaro bulayi na layin ɗan kace kaura wanda ya mai da mutane injin murzar taliya amfanin ranar buƙata kawai yake da su. A iya cewa dai mutanen rana a wannan lokaci da Bunkure da Kibiya sun ce daga yanzu sun daina kyala kare ya kashe ragon layya. A batun majalisar tarayya sun ce wanda ake wa izgili da kiransa dan malamai shi za su aika, wato da Aliyu Musa Aliyu, wanda suke faɗin cewa ba shi da tarihin cin zali, ba shi da bakin tabo irin na cin mutuncin al'umma, wanda idan ya kai nasara an daina asara zai taimaki al'umma. Da Aliyu Musa a wannan lokaci mutane sun gano cewa matsayinsa na matashi idan ya kai nasara babu shakka an yi shinge an huta jira. Da haka suke faɗa irin wannan lokaci ranar Kibiya da Bunkure da Aliyu Musa shine zaɓin da babu zazzaɓi ko zafi a cikinsa. Kuma da alama a iya cewa 12 saura kwata da Aliyu Musa ya cinye zaɓensa, domin dai ko da a jiya mutanen jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kibiya mutane da dama ne suka aje tafiyar suka koma jam'iyyar APC domin sun ce nan ne gidan tsira da mutunci. Da fari dai mutanen Kahu da ke gidan liman ajiya ne suka ce ba su ba jam'iyyar NNPP domin sun gaji da shan roman jaba na yaudara da keta mutunci. Hakan ta sa cikin armashi da nishadi suka sha alwashin kau da mulkin bauta zuwa mulkin matasa mai amfani. Mutane da dama yayin bikin karɓar su sun yi jawabai, musamman shugaban karamar hukumar Kibiya Honorable Alkasim Abdullahi Shike da ɗan takarar majalisar jiha Honorable Mai Fada Bello, shi ma ya tsokaci tare da taya su murna, inda ya ce sun zo gidan karamci haka shi ma ɗan takarar majalisar tarayya Honorable da
A yau in an ce ka tafi gurin su Alkasin za a yi mitin da kai ko za a yi taro da kai ko Mai Fada ko DG, wallahi sai baka da tsoro. Kuma in ka zo gurin ka riga ka lalata, ko ka yi su ko kar ka yi su, ka gama lalacewa. Domin wancan ɓangaren da ke tunani wallahi ba za su riƙe ka ba. Saboda idan mutum ma ba dan Allah yake bai sani ya gama lalata hukumar siyasarsa. Mu muna nan da mutane, kuma duk wanda Allah isa zai yi ya fita daga mulkin mallaka. Domin me mulkin mallaka? A ce je ka ɗauko adda, je ka samo danko, zagi uwar wane shugaba, zagi uban wane shugaba. In ka yadda ka fita daga wannan, to hakika ka zama ɗan siyasa wanda shugabanni za su yi alfahari da kai, su yi tafiya da kai ta amana. Amma daga lokacin da aka same ka kana irin wannan abun, wallahi shugabannin ma ina me ya ci gaban Kahu a yanzu da ake faɗa ake zage-zage? Akwai da Kahu da Tarai da Tamar su suka yi suna a tsiya a wannan ɓangaren. To Allah ya taimake mu, wannan karan matasa sun gane za su fita daga ƙangin bauta da ƙangin yadda za su yi dole sai sun yi abu ba na ra'ayin kansu ba, su fitar ga wannan abin da izinin Allah, kuma jam'iyya za ta canza a Kahu, kuma zaɓe zai canza, kuma za a zauna lafiya da izinin Allah. Za mu ci gaba da gayawa waɗanda suke ganin za su zauna a yi taro da su lafiya, kuma a yi zaɓe da su lafiya in Allah da kuma a zauna lafiya da shugabanni, domin su ma tarbiyya suka samu a gidansu.
'Yan jam'iyyar NNPP da suka canza sheƙa suka dawo jam'iyyar APC. Muna gode muku ƙwarai da gaske a matsayinku na matasa 'yan uwana jajirtattu. Kun yi babban dace da Allah ya ganar da ku kuka fito daga waccan jam'iyya ta gwari. Kuma na tabbatar muku jagororin mazaɓar Kahu za su tafi da ku kafaɗa da kafaɗa. Wata duk abin da za a yi a jam'iyyar APC da ku za a yi, mun tabbatar jam'iyyar APC daman mai adalci ce. Kuma jagororin mu adalai ne. Duk abin da za su yi za su baje ta a faifai. Alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiyar mu ƙwarai da gaske da fatan wannan shigowa da kuka yi Allah isa kun shigo a sa'a, kuma mun tabbatar.
Haƙi ku sani, makasudin wannan taron shine karɓar 'yan jam'iyyar NNPP su 75 wanda suka fita daga cikin jam'iyyar NNPP suka dawo jam'iyyar APC mai albarka, 'yan cikin garin Kahu, kuma cikin garin Kahu gidan limamin Kahu. Kuma baƙi ku sani cewa duk waɗannan 'ya'yan namu da jikokinmu jiko ne na 'ya'yan mutum ɗaya.
Wato shi ne limamin Kahu, wannan duzuriyarsa ce Malam Nuhu. Don haka ‘ya'yana, jikokina, ‘ya'yan limamin Kahu, jikokin limamin Kahu, har ma da ta taɓa kunne, ku sani ana cewa
Wannan rana ta yau rana ce ta farin ciki.
Tamu ta sha bamban.
Mu yau take sallah. Saboda wannan gagarumar nasara da jam'iyyar APC ta samu. Alhamdulillahi, kowa ya ga irin yadda ake balahira a garin Kahu. Mai girma ciyaman ya faɗa, alhamdulillah, mazaɓar Kahu APC tana cin ta kiliya ne. Amma muna fuskantar turjiya a cikin garin Kahu. To yau a bisa ƙoƙari da shugaban ƙaramar hukuma yake yi, da ƙoƙari da shugaban kokas na wannan mazaɓa Alhaji Liman yake yi, Allah ya taimake mu mun ci rabin wannan yaƙin. Na tabbatar an ma fi rabi. Yanzu abin da ba mamaki ya rage a garin Kahu ɗan ƙanƙanin aiki ne da zaran mun yunƙura, in Allah da shi ma za mu gama shi gaba. Saboda haka abin da muke fata insha Allah ta'ala a zaɓuɓɓuka masu zuwa ya zamto Kibiya Local Government gaba ɗaya, idan mun bar musu da yawa to mu bar musu 10 cikin 100. 90 cikin 100 wajibi ne a dukkanin zaɓuɓɓukan nan Allah yadda a ce jam'iyyar APC ta cinye. Domin duk wanda yake wannan yankin wajibi ne iwa Allah godiya, sannan iwa jam'iyyar APC godiya. Mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an ga irin ayyukan alkhairi da ya shimfiɗa mana. Kun ga irin aikin alheri da ya shimfiɗa mana daga ƙarfi har Sumaila har Tiga, tun daga 99 ba taɓa wani capital project a wannan area da yake wannan titin ba. Wannan masarauta da mai girma gwamna imana ita ma wani gagarumin abin farin ciki ne a gare mu. Ku ga
To a iya cewa irin wannan faduwar bakar tasa ta faru ga al'umma mazaɓar Tarai, wanda su ma sun ajiye farantin asara sun ɗauki akushin alheri na cewa da Aliyu Musa shine zaɓin sa irin wannan lokaci. Yayin taron da an caskar jahula ta sha bakar ashana ƙona gari, ta sha tofin da alatsi ne an yi mata a tire kowa a cikin annuri, suna taya junansu murna wahala ta ƙare. Mutane da dama sun yi jawabai na cewa hakika a baya wancan gida sun sha matsattun kuza ne da aka suka aje ba shiri zuwa gidan zanna sadaka maganin masifa.
A matsayinmu na da cikakkun 'yan Kwankwasiya. 'Yan gwari. To amma abin da muke gani na adalci da ake yi shine muka yanke shawara domin mu dawo wannan tafiya mai adalci. Kuma wannan tafiya mai adalci da muke ciki, muna fatan alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu cin zaɓe lafiya. A ƙarƙashin tafiyar mu muna da jagorancin akalla mutum sama da mutum 50, kuma mu ne ma ƙashin bayan wannan zama da ake. Da haka ni jama'a ta yanzu sun ce su bala ma zuba gurin nan ba sai an yi hoto da zanna da ciyaman da kuma.
Har gobe kullum mun shiga gaya jama'a wanda ba su yadda ba za kuma su yadda, domin ni tun da nake ma ita nake yi. Kuma gashi mutanen nan yanzu daga ranar da na koma, ai ranar DJ sun zo nan tare. Daga wannan ranar suka fara wai tuntuɓa ta, wai in dawo tafiyar Kwankwasiya. Na ce ni har abada ba zan sake wannan tafiya ba.
Na fita na bar jam'iyyar nan ta Kwankwasiya, saboda haka ma na sawo binjimata ba mai wankin ta rashin hemaliya, shi ne zai wanke min wannan binjima.
Saboda haka mu hasken da haske ne na banza, mun dawo hasken zanna yanzu. Domin abin da ya sa mu ma muka gane wannan abu, mu da tare na farko kowa isan mu ya san mu da inda muke. Idan mun yi.
Ka